Saboda haka ni zaɓen ba kuma yau wanda zai ƙara ce mamu Muslim Muslim ticket mu bi, babu. Duk wanda ya wannan, wallahi ya kuka da kanshi. In kana bisa mumbari, za mu jawo ka ƙasa, wallahi za mu jawo ka ƙasa. Mun tabbatar maka da shi. Dan ma ka kai wannan gangancin ka hau mumbari ka ce wai a yi Muslim Muslim ticket. Duk wanda zaka zaba, in Gwoza zaka je ka ɗauko wanda zaka sa.
To, raddi ne zuwa ga wannan dattijo wanda mun ji naka kuma ga namu, insha Allahu rabbi. Kamar yadda ka ce idan malami na huɗu ba, idan ya ce Muslim Muslim ticket yana kan mimbari a jawo shi, saboda kai a wurinka malamai su ne abin wulaƙanta ko? Saboda tsabagen wulakanci da cin mutunci, duk mimbarori da ake haɗawa na 'yan siyasa, kowane gwamna na haɗa mimbari, baka ce in yi magana a jawo shi ba. Kowane sanata yana haɗa mimbari, baka ce in yi magana a jawo shi ba. Kowane House of Representative suna haɗa mimbari ba na siyasa, kuma su ce Muslim Muslim ticket, baka ce a jawo su ba. Hakan nan kowane House of Assembly, hakan nan chairman, hakan nan kansiloli, duk suna haɗa mimbarori su ce Muslim Muslim ticket, baka ce a jawo su ba. Sai malami shine a bari na wanka ko? Saboda baka da mutunci, ga ka da furfura ta zama ta banza, zaka ce idan malami ya hau kan mimbari ya ce Muslim yana faɗar ra'ayin shi, siyasa ba ra'ayi ba ce, ka ce a jawo shi. To ga fili ga mai doki. Tunda kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani malami da aka ce mutuncin shi, wallahi muna da wannan bidiyon naka, mun ajiye record ne, wallahi sai mun kai ka ƙara, wallahi sai mun gurfanar da kai a gaban kotu, domin kai in ɗan siyasa ne ba ɗan siyasa ba. Ita siyasa ba yinta da faɗa, ba yinta da hauka. Dan mun ce sai Bola Ahmed Tinubu ba ra'ayi mu ba ne. Kai ma yanzu wani ɗan siyasan kake tallatawa. Yanzu da kake wannan maganganun na kiyayya na hassada, wani ɗan siyasan nan gaba kaɗan zaka tallata. To yaya mutum yana da ra'ayin shi zaka ce wai in yayi kaman kai ke da ikon rayuwarsa, kai kake da ikon rayuwa? To yanzu mun ce Muslim Muslim ticket, ga mu, ka zo ka kashe mu ko ka zo ka yi mana abin da ka kuma za mu faɗa, kuma a mimbari ɗin za a faɗa. Wanda yake da ra'ayin ya Bola Ahmed Tinubu yayi, wanda bai da ra'ayi ya bari. Siyasa ra'ayi ce. Me naka da zuwa ka faɗan wannan maganan? Wannan ya nuna cewa ko ta kullalliya ta manafinci ta hassada, am yahsudunan nasa alama atahumullahu min fadalihi, akwai hassada a cikin zuciya ga malamai. Bayan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai magada annaba ne. Kuma na rantse da Allah, kakan malaman Najeriya babu wanda baya siyasa, sai dai in bata bayyana ba. Kuma kakan malaman Najeriya, Izala, ɗariƙa, shi a koma wai, babu wanda baya ansa a hannun 'yan siyasa, sai dai bata bayyana ba. An fahimta ko? To saboda haka abin da muke so mu isar wannan martani ne, kamar yadda Allah ce fa manita da alaikum fatadu alai bi misli ma tada alaikum. Ai ba zigawa zaka zo kana ziga mutane a haka ba. Kai in ka isa, in an ce Muslim Muslim ka zo ka jawo wanda yake kan mimbarin ka gani. To ai ɗaliban wanda yake cewa Muslim sun ishe ka ma. Ko babu komai dai mutum ba zai yadda yana kallo ka zo ka jawo mai malami ba. Lokacin da aka yi wancan wutar siyasar ma, da aka samu wani ɗan TikTok ya wannan maganan, an zo an gwada. To a zo a gwada mana. Ku ba ku da buri sai ku zuban mu da mutane da malamai mutunci. To mutuncin malamai ba zai taɓa zubewa ba a Najeriya, ko kun ko kun so. Hasada ne. Siyasa ka ta tafi da malamai ko kuma wallahi sai ta tafi da malamai, domin malamai su ne ginshikin bayan al'umma. Ita siyasa yanzu misali ga Sheikh Khalil, wanda yake suna Sheikh Waye Khalil ɗin na Kano, shi ne fa shugaban majmu'in malaman Kano gabaki ɗaya, amma ɗan siyasa ne Sheikh Ibrahim Khalil. Ko ɗazu na ga bidiyon shi da ya fito yana ba jam'iyyar da yake goyon baya, yana mata campaign. Waye ce dan me? Wa zai zo ya zage shi? Wa zai ci mutuncin shi? To idan limami ya ce Bola Ahmed Tinubu shine zaɓin shi a 2027, sai ka ce a jawo shi? To wallahi tallahi in kun ce kule, za mu ce cas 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 cas, muna jiran ku. Tsarin mu ne, ra'ayin mu ne. Bola Ahmed Tinubu, insecurity nan ba fa shi ya kawo shi ba, ya zo ya samu tun zamanin Buhari, kuma raguwa yayi. Naku da kuke tunanin dan arewa ne zai zo ya tsina nama arewa na ba, yan arewa shugabanni nawa aka yi ba abin da suka tsina mana? Yanzu Buhari uwar mai tsina mana har ya sauka shekara 8. Allah ka kawo wani abu kwara ɗaya ci gaba in banda Kano da ya je mata prison. Prison fa, prison ya je a Kano fa. Ka nuna mana aiki kwara ɗaya ingantaccen banda wannan hanyar karan da Buhari ya kawo arewa. Yanzu Bola Ahmed Tinubu dan ya zo ya ɗauke police mai take da suna academy ko ba ma ɗaukewa yayi ba, an faɗaɗa ne wata a Kano, ya ɗauke ya je ya gina wata a ainihin Lagos ko a ina ne yake ginawa. Laifi ne? Ba ɗaukewa yayi ba. Bai kuma ce muku ai Abubuwan da suke arewa ne zai ɗauke kai. A kaddara ma yayi, uban waye ce ku naku bai muku ba? Sanda naku yake kai, sanda Buhari yake kai, me yasa bai yi aikin ba? An fahimta ko? Kuma yanzu wani irin zagi ne da cin mutunci ba kuma Buhari ba. Kuma ku nan da hannun ku kuka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu kowa ya tabbatar da cewa wallahi tallahi zaɓen nan ba cuwa-cuwa aka yi ba, ba magoyi aka yi ba, ci yayi, zaɓen shi aka yi. To saboda haka yanzu menene naku na fitowa kuma ku ce kana sake zaɓen shi? Kuma shi ba wai yayi shekara 4n ma ba a riga, yanzu ana cikin shekara na uku ne ko ana tunkarar na hudun, amma ga ayyuka nan da dama. Mutum yayi alkhairi, ba za ku faɗa alkhairin shi ba sai sharri. To lala ina so duk wanda zai zo ya zagi Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana aikin da ɗan arewa, wa yake da suna Buhari da ya yi shekara 8, ya kawo mana aikin da ya kawo na ci gaban arewa, ya kawo mana. Ko mu nan Kaduna babu abin da Buhari ya mana. In kuma ya yi mana, ya nuna mana. Akwai shi? Me wani abin da al'umma suke karuwa da shi wanda Buhari ya yi? Babu. To saboda haka mu muna nan, wallahi malamai ne, kuma ra'ayinmu ne. Duk wanda ya san mu ya san cewa Bola Ahmed Tinubu tun kamin ya hau, ni duk wanda ke bibiyar shafi na, balantana ku ce a'a ai yanzu na an so kwangila ko abin da ya kamata haka, duk wanda ya san shafi na tun kamin Bola Ahmed Tinubu ya fito da ni ina mai campaign. Kuma ni ina siyasa, ba wai yanzu na fara ba, kuma ra'ayina ne, kuma ba na damuwa da wani abin da dan comment section zai faɗa, ba na damuwa da abin da kowa zai faɗa. Ra'ayina ne, baka isa ka canza ni ba. Ai in za ka yi abu, ka yi dan Allah kenan, kar ka ji tsoron wani in dai ba saban Allah ba ne. Yanzu abin da nake saban Allah ne, ra'ayina ne. An fahimta ko? To saboda haka wannan takaitaccen martani ne zuwa gare ka, dattijo. Lallai ilallai in kana da baki kuma muna da baki. Kuma yau zaka sha raddi, zaka sha raddi karo na biyu kenan. Za ka ga raddin da za a yi ma akan wannan biyu, sai ka sha raddi fiye da 10.
Ƙara tattaka shi.